Yana tambaya wai shi azumi 30 ne daidai ko 30 ba ɗaya? Wa ya sani da nan?
Allah ƙara lafiya.
Shi Allah ta'ala bai wada mana wata ba, bai wada mana kwanaki ba, ce mana ya wata.
Na.
Ya ce kuma ayyaman madudat. Wata kwanaki ne kidayi ba shi kenan ba. Ka taba kan kawala. Naji in wata ne Allah ta'ala 29 banda gobe ya gwada mu ga yanan ya hito. Sai mun cika 30. Mutane na rasa kan me suke so sa. Ga wata mun gani ya hito. Bari magana wasu garuruwa a nan garin da kanmu kuma duk ko idan Allah ya gwada mu kowa 29 ga wata ne. Sai ka ce ma Allah baka yarda da wannan wata sai ka cika. Bai sa ka ba. In ba ga wata ba shi da azumi haka yake, in ba ga wata ba sai a cika. In aka yi 29 ba ga wata ba shikenan sai a yi cika 30. Saboda haka 30 30 ba ɗaya ɗaya ne. In ka yi 30 ba ɗaya ka yi azumin wata guda, in ka yi 30 daidai ka yi azumin wata, amma fa kakka sa son zuciya, kakka sa son rai ciki. Ka a ga wata ka ce a kai sai ka cika, saboda tun da kake baka taɓa yin azumi 30 ba. Yi sai me? Ai ya kamata in aka yi alkawari da kai ƙarshen wata Fabrairu ƙarshen shi za a baka kuɗi, sai ka ce sai ya cika 31 sannan ka ce ka kira mutumin ka ce kai wata 31 yake ka bari. Amma yana kawai 28 ɗin 30 ba biyu sai ga mutum yau ne yau ne alkawarin mu. Ana haka nan ba matsala ba ne, in ba ga wata ba sai a cika 30. Ai da ranmu da lahiyar mu mun shayin azumi 30. Muna Sudan muna karatu mun shayin azumi 30. Akwai mai gidana da na zama gidan shi, an tura na wani ƙauye in ba da sallah masallacin ko gidan shi. Ɗan kuɗin da ke gare shi gaba ɗaya shagali. Aka yi walima ta jajibir, sai da muka canyi yake ta bugawa ina an yi gauta ina ba gauta ba sai an yi azumi gobe. Kuma yan kuɗin shi kenan ya ce mana malam ba jajibir gobe. Shi kenan. To saboda haka kenan an shayi sai dai ba a cika yi ba. Kuma ba dole sai 30 30 30 za a yi ta yi ba, saboda shi wata ba haka wata manzo Allah ya ce yana 30 yana 30 ba ɗaya. Mu je malam.
Yawa, tambayar shi ta bi ita ma tana da alaka da wancan. Ya ce an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin azumi 30 ba. Shin wai mu yanda muke yi da an ce an gani mu ɗauka, kuma da an ce an gani mu aishi, shin wai haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ai?
Wai an ce manzo Allah bai taɓa yin azumi 30 ba. To kuma mu ga yadda muke da an ce mun ga wata, da an ce an ga wata sai mu ɗauka, da an ce an ga wata sai mu haka daidai ne.
Kuma ba tare Ba tare da mun ga wai wanda ya ga watan ba.
Eh, ba tare da mun ga wanda ya ga watan ba. Haka da muke daidai ne, haka manzo Allah yake, haka manzo Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu kai wannan duniya ta yanzu mutumin da ya ga wata kowa sai ya gan shi. Saboda Allah an ce ma Bilma aka ga wata. A cika jirgin a hilin jirgin Maraɗi da jirage sai mu sauka Bilma. Mu je mu gano mutumin. Ko?
Haka ne.
Ba haka ba ne. Manzo Allah ya ce idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumu faftiru. Idan kun ga jaririn wata ya bayyana ɗaya ga wata to ku yi azumi. Idan kuka yi azumi kuma kuka ga jaririn wata ya bayyana ku aje. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an gaya mai wani ya ga wata ya ce to shikenan a gaya mutane a yi azumi. Kai addinin musulunci ba wahala cikin shi.
Gaskiya ne. Haka.
Kuma addinin musulunci yarda ne. Yawa, yarda za ka yi da ɗan uwanka musulmi. Wanda ya damu da kai ma ne zai ci ma ya ga wata. Wanda yake son ka ne za a ba da labari cewa a gaya muku 'yan ƙasa shi ya ga wata. Ƙasar mu ƙasar suwa ce ce.
Ta musulmi ce.
To, wane ne wanda za ya zo ya gaya mana ya ce an ga wata kuma shi ba musulmi ba ne?
Gaskiya ba duk musulmi ne.
Ƙasar mu musulmi ne 99 ba. 100 ba ɗaya duk musulmi ne. Adama wasu ɗigo aka ce. To duk mu ne. Kuma sai mu ki yarda da junanmu. Shaiɗan ne kawai yake so ya zanki gama mu rigima, ya zanki bata mana ibada, ya zanki sanya mana kin yarda da junanmu.
Lalle addinin musulunci ya ce duk wanda ya zo ya ce ya ga wata, to a kalle shi, ana son ya zamanto adali ne, ya zamanto mutumin kirki ne, yana tsoron Allah. To abin da ake ce ma tsoron Allah shine sallah, shine azumin, shine ibadodi, duk yana yin su. To ko musulmi ne dan yanzu nan cikin mu da Allah wanda ya ce ya ga wata, sai mu ce ƙarya kake.
A.
Sai mu ce ƙarya kake.
Ba mu ci haka.
Saboda me? Saboda dan uwanmu ne, musulmi ne, mun yarda da shi. Kamar yadda mu ma an muka gaya mai mun gani yarda yake, dan me za ya gaya mana muke yarda? Saboda haka ba kowa ne za a iya ganin wata ba. Mai mutane ne, tunda yanzu watan da aka gani aka doki azumi nan garin, mutane da yawa sun gane shi.
Haka.
Mutane da yawa sun gane shi. Akwai malami yana nan da shi muke yana karatu nan, wanda muke karatun rana ƙofar gidan shi ba cikin azumi ba. Shi da kanshi ya ce mana wallahi ƙofar gidan shi ya ga wata. To ba shi kenan ba?
Haka ne.
To haka abin yake, yadda za ka ganin shi nan garin, wanda ya gane shi ka san shi, haka wani gari shi ma wanda za ya gani mutanen garin sun san shi. Sai mi garuruwan ma akwai garuruwan da ba na musulmi ba.
Duk na musulmi.
Arna waɗanda ba su sallah inda suke na ruwansu da watan mu?
Gaskiya.
Su in suka ma gwada mun ba gani suke kamar sun kama mun ba mai addinin mu.
Haka ne.
Sun gada masa gani sun shiru su ƙyale. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
Sai masu bara addu'o'i.
To Allah ya biya bukatu.
Amin.
Allah ka shayi mana hawayen mu, Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Wani azumi da za mu kaiwa na 27, Allah ka sa mu kai shi lafiya. Kurakuran da muka yi farkon shi zawa yanzu, Allah ka yahi mana. Daidan da muka yi a cikin shi daga farkon shi zawa yanzu, Allah ka ba mu ladaya. Allah ka sa ya zama sanadi shigan mu gidan aljanna ya Allah. Allah ka sa ya zama to sanadi hitan mu daga duk matsalolin mu gaba ɗaya Allah. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da yunwa da talauci, ba mu arziki da wadata ya Allah. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin garinmu, a cikin ƙasarmu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka haɗa kan 'yan ƙasarmu ya Allah. Allah ka sa mu rungumi junanmu, mu so junanmu ya Allah. Mu tausaya mu junanmu, mu taimaka mu junanmu ya Allah. Shugabannin mu Allah ƙara musu tsoron ka ya Allah. Ka ƙara musu adalci da gaskiya ya Allah. Jami'an tsaron mu duk inda suke, Allah ta'ala ka kare su daga hararar 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah. Matasan mu Allah ka shirya su. Allah ka raba su da mugayen halaye ya Allah. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da rahama da gafara, Allah ka sa su mu huta. Mabukatan mu Allah ka biya musu bukatun su. Ko wani bawan Allah da yake bara addu'a bashi ya mai yawa, Allah subhanahu wataala ya biya ya bashi abin da za a biyan bashi. Allah ya hidda shi daga wannan yanayi da yake ciki. Allah ya kawo mai ƙarshen wannan wahala. Ko wani bawan Allah shi ma da yake bara addu'a ga mahaifan shi cikin wata ɗaya duka Allah ya musu cikawa da uwa da uba gaba ɗaya cikin wannan watan da muke ciki. Yana bara addu'a gare su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Dukkan mamatan musulmi Allah kai musu gafara, Allah ka sa sun huta, Allah ka sa aljanna ce mako musu ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khair.